Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Aƙidar Masarauta, wanda marubuciya Maman Hanif ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan wata 7 Nuratu ta haifi ‘yarta mace, zo ku ga murna wajen malam. Kamar ba a taɓa masa haihuwa ba, har sai da Uwale suka ji tsanar yarinyar. Ranar suna ya sa ma yarinyar suna Amina, suna kiranta da Minal. Inna ta ji haushi da bai sa sunanta ba, da ta tambaye shi sunan waye ya saka, ya ce mata sunan mahaifiyar Nuratu. Nan Inna ta fara sallallami ta ce, ni na jima da sanin yarinyar nan ta gama da kai, ba haka kawai ta bar ka ba. Malam Habu kuwa fita ya yi ya bar ta a ɗakin, don ya san idan ya zauna ransa ne zai ɓaci, don ya san halin mahaifiyarsa. Bayan shekara 4 Nuratu ta sake haihuwar ‘yarta mace. Ranar suna yarinya ta ci sunan Inna, wato Khadija, wanda yanzu suke ce mata Amira. Umma tana rainon ‘ya'yanta yayin da aka sa su Minal a makaranta. Uwale ma ta sake haihuwa har sau biyu, dukansu mata ne, Mairo da Ruƙayya. Jummala ma ita ma haka, yara biyu mata, Hansatu wanda yanzu suke ce mata Hansai, sai kuma Karima. Minal duk ta fi su ƙoƙari a makaranta, sauran banda wasa babu abin da suka sa a ransu sai wasa. Amira ma ta yi wayo, har makaranta aka sa ta, yayin da Minal ta gama primary school aka kai ta makarantar gaba da firamare. Matar kawu Sama'ila ita ce ta haifi ‘yarta sa'ar Minal, daga kanta ba ta sake haihuwa ba. Matan kawu Sama'ila ita ma dai haƙuri take yi da su Uwale da Inna, don har juya suke ci mata, haka za ta yi kukanta a ɗaki ta share hawayenta. Ba wanda ya sani har ta zo ta samu cikin Firdausi ta haife ta tukun ta samu sauƙi a wajensu. Minal tana ƙoƙari a makaranta, ga shi tana bala'in son lalle. Haka za ta ɗauki maka ta yi ta zana fulawa mai kyau a hannunta, har ta zo ta fara yi a littafi. Duk inda ta ga lalle to sai ta kwaikwaya saboda tsabar yadda take so ta ga ta iya kitso. Kuma tana kama kan ƙanwarta da Umma tana jagwalgwala musu, har ta zo ta fara iyawa. Wasu a ƙannenta tana zuwa ta musu manyan, manyan kuma su ƙi. Haka har Allah ya sa da wata mata sun zo gidan mai gari kwana biyu, to ita 'yar cikin gari ce, ta iya lalle da kitso masu fitinannun kyau, har shago take da shi. Ai Minal ta manne mata a kan sai ta koya mata, haka kuwa suke yi. Da zarar Minal ta dawo daga makaranta za ta tafi gidan mai gari su je ta yi ta koya mata yanda za ta yi. Har rannan ta zana mata a hannunta da ƙafa, ta gwada mata wasu a wayarta. To tun daga lokacin Minal ta iya lalle da kitso masu mugun kyau, wanda a yanzu biki ko suna za a kira ta ta je kuma ta yi a biya ta. Uwale da Jummala sun ci gaba da haihuwa, yayin da yanzu Uwale tana da yara 9, Jummala tana da 7, Umma kuma su su biyu ne. Yanzu Minal ta gama secondary school, aji 6 za ta tafi. Ta gama secondary school za ta tafi jami'a ne, amma babu kuɗin da za ta ci gaba da karatu. Sakamakon yaran babansu suna da yawa, su 18, ga shi babu wani sana'a da baba yake yi bayan gwari wanda mahaifinsu ya bar masa. Minal ce ta fito daga gida za ta tafi gidan su ƙawarta Humaira. Wani yana tafiya, tun da ya ga fitowarta daga gida yake bin ta har ta zo za ta shiga gidan su Humaira ya tsaida ta. Tsayawa ta yi ta juyo ta dube shi ta ce, "Malam, lafiya kuwa?" Ya ce, "Ƙalau, don Allah ki tsaya ki saurare ni." Tsayawa ta yi, ya ce, "Don Allah in ba za ki damu ba ki ba ni lambarki, tun da kika fito na ji kin kwanta min a raina." Ɓata rai ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, an min miji." Ya dube ta, gaskiya bai ji daɗin hakan ba, ya ce, "Tom shi kenan." Ya tafi abinsa, ita kuma ta shiga gidan su Humaira ranta a ɓace. Da sallama a bakinta ta shiga, ta samu Humaira da innarta suna gyara ganye. Zama ta yi kusa da Humaira ta gaida innar Humaira, ta amsa cikin farin ciki ta ce, "Minal, yaya ummanki?" "Lafiyarta ƙalau." "To masha Allah." Humaira ta dubi ƙawarta ta ce, "Minal, yaya dai na ganki haka?" Umma tashi ta yi ta bar su a gurin.
Minal ta ce wani ɗan rainin hankali ne zan shigo ya tare ni wai shi yana so na har da wani wai na ba shi number ta. Dariya Humaira ta yi ta ce haba ƙawata, to don ya ce yana son ki meye a ciki? Yanzu fa mun zama 'yan mata. Minal ta dube ta ta ce ni yanzu ba wannan ba ne a gabana. Yanzu aiki nake so na samu ko zan ci gaba da makaranta. Kin san burina na zama cikakkiyar lauya. Humaira ta dube ta ta ce wannan haka ne ƙawata. Ba kin iya lalle da kitso masu kyau ba? Minal ta ce sosai ma kuwa. To ki zo na raka ki shagon Maman Maryam mai salon, ko za ta yarda ta ɗauke ki ko kitso ki dinga taya ta tana biyan ki. Kin ga sai Kai gaskiya ƙawata na gode. Minal ta faɗa tashi suka yi Humaira ta ce Inna bari mu je shagon Maman Maryam. Lafiya kuwa me za ku yi a can ɗin? Inna zan raka Minal ne. Ok sai kun dawo. Yauwa Inna. Fita suka yi ba su tsaya ko'ina ba sai shagon Maman Maryam. Humaira ce ta mata bayanin komai. Ba su wani sha wahala ba ta amince. Sun yi murna sosai. Minal ta ce yaushe zan fara zuwa ko gobe ma? Maman Maryam ta faɗa. Tashi suka yi suka fita. Minal gida ta wuce, Humaira ma nasu gidan ta tafi. Minal suna shan zagi da hantara a wajen su Uwale da Jummala. ‘Ya'yan karuwa suke ce musu, wannan abu na mugun damun Minal da ‘yar uwarta Amira. Har Minal ta fara tambayar ummanta da danginta, amma ta ce za ta faɗa musu ba yanzu ba. Haka suka ci gaba da haƙuri a gidansu. A wajen Innar ma ba su tsira ba, hatta ‘ya'yansu yanzu sun koya musu gaba ɗaya ba sa shiri, wai kuma ubansu ɗaya. Suna ganin ‘yan ubanci ƙiri-ƙiri. Minal ɗakinsu ta shiga ta yi wa ummanta bayanin yadda suka yi da Mama Maryam. Ta ji daɗi sosai ta ce Allah ya taimaka. Amin Minal ta faɗa ta nemi guri ta zauna. Washegari da safe ta tafi shagon Mama Maryam. Suna gaisawa Mama Maryam ta ce ki yi ma wannan kitso. Tom. Ai kuwa da ta ɗauki kifiya ta fara zizara mata kitso, ita kanta Mama Maryam ɗin ta sha mamakin yadda yarinyar ta iya kitso haka. Lallai za ta riƙe yarinyar da kyau domin za ta samu kuɗi da ita sosai. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya, Minal tana zuwa shagon Maman Maryam. Yanzu har da lalle take yi a shagon. Ai tuni Maman Maryam ta je ta siyo kayan su lalle ta zuba a shagon, duk wanda zai zo a masa ba sai ya zo da nashi ba akwai komai. Lokaci guda shagon Maman Maryam ya yi suna sosai a garin Gombe, kuma tana biyan Minal yanda ya kamata. Maryam ‘yarta yanzu ita ma rakiya tare suke yi da Minal ɗin. Yayin da su Uwale suka ga suna ɗan samun walwala, kishi da hassada ya cika musu zuciya, nan aka fara habaici. Wai ana zuwa yawon karuwanci ana fakewa da sana'a, da ba a san asalin ungulu ba ne sai a ce daga ƙasar Misira ta zo. Umma tana jin ta amma bata ce mata komai ba saboda ba ta son tashin hankali. Minal asusu ta siya wanda take tara kuɗinta a ciki. Yanzu Islamiyya ne kawai take zuwa, shi ma ta kusa gamawa. Yayin da Amira kuma aka sa su a secondary school, ita ma ba laifi tana da ƙoƙari sosai. Ita da Firdausu suke zuwa makaranta su biyu, sauran ko hanya ba sa haɗawa da su. Gwaggonsu ma ta jima da aure, yanzu tana da yara biyu, mace da namiji. Yaya Kabir ya yi aure da shi da Yaya Salisu da kuma Yaya Umaru sai kuma Yaya Amina. Yanzu auren Yaya Hafsat ake shirin yi, ‘yar Jummala. Abin da ya sa Minal ba ta kula samari, su Uwale ne suka je wajen boka ya sa mata tsanar maza a ranta. Saboda Minal kyakkyawa ce, duk gidansu babu mai kyanta. Ga ta da gashi ga idanu, fara ce sosai. Dan kama take yi da ummanta. Amira ce ta ɗauko babansu. To kun ji labarin gidan su Minal. Minal miƙewa ta yi daga ɗakin babanta bayan ta ba shi 2,000 da ta kai mishi. Ɗakin ummanta ta tafi don yau ranta a ɓace yake saboda maganganun da Uwale take jifansu da shi. Abin baya mata daɗi. To yaya za su yi? Haka za su haƙura su jira mahaifiyarsu har ranar da za ta sanar da su danginta, ko za su huta da gorin da ake musu. Tana shiga ta samu Amira zaune ta takure waje ɗaya kamar wata marainiya. Zama Minal ta yi kusa da ita ta dafa ta ta ce, ki yi haƙuri, kin san halin Inna ba sai an gaya miki ba. Duk a cikin gidan nan ba wanda ta tsana kamar mu da mahaifiyarmu. Share hawayenta ta yi ta ce, Anty Minal, ni ban taɓa ɗaukar abinta ba. Kuma ma meye riba ta in mata sata? Za ta ce wai ni na ɗaukar mata kuɗi. Da yaushe ma na je ɗakinta da har zan ga kuɗi na ɗauka? Jummala ana ta shirin bikin Yaya Hafsa.
Ƙannenta sai rawar kai ake yi yanzun. Sun zama 'yan mata sun fara samari. Wani yaro ne ya yi sallama, Umma ce ta amsa ta ce, gurin wa ka zo? Wani ne a waje ya ce a masa sallama da malam. Tom, Umma ta faɗa, ta juya za ta je ta faɗa masa. Uwale da sauri ta bankaɗo labule ta ce, me za ki aikata haka, ko kin manta ba ke ce da girki ba, za ki wani zari jiki. In ma kiran malam ɗin ne ba za ki faɗa min ba in ya so na je na sanar masa. Ta faɗa tana hararar Umma. Umma kam ba ta ce mata komai ba, ta girgiza kai ta wuce ɗaki abinta. Uwale ta ji haushi da Umma ba ta amsa mata ba, ta so ta yaɓa mata magana. Ta yi zuciya ta bar gidan nan, mata kullum a yi ta mata abu ba ta da zuciya kamar wanda kare ya cinye ya lashe. Uwale ta dubi yaron ta ce, babban mutum ne ko ƙarami? Yaron ya ce, a mota ya zo. Kai da gaske kake ko wasa? Wallahi. Ajiye ta a can, kin san layin ba zai shigo da mota ba. Eh haka ne, ka yi gaskiya. Da sauri ta je ta faɗa wa malam ana kiransa a waje. To ina zuwa. Da sauri ta ce ma yaron, ka je ka ce wai yana zuwa. To ya faɗa ya fita, da sauri ya je ya sanar masa ga shi nan zuwa. Yauwa mun gode. Ya ciro kuɗi ya ba shi. Shi kam yaro sai murna yake yi ya wuce ya tafi abinsa. Malam na fita yana ganin su, malam ya washe baki ya ce, iye, yau wata sabon gani. Kai ne a garin namu? Zo mu zauna. Ya shiga gida ya ɗauko tabarma ya saka musu suka zauna. Gaisawa suka yi cikin farin ciki ya ce, Malam Abubakar yaya kake? Da fatan na same ka ƙalau. Alhamdulillah an gode Allah. Malam ya ce, Alhaji Mudassir sannu da zuwa, gaskiya ban yi tunanin sake ganin ka ba. Tun secondary school fa. Ai kam Alhaji Mudassir ya faɗa. Shekaru da yawa tun da ga shi har da iyalai. Haka ne, Malam ya faɗa ya ce, Alhaji Mudassir zo mu shiga daga ciki ka ci abinci. A'a kar ka damu a ƙoshe nake. To shi kenan suka ci gaba da hirarsu sun yi kewar junansu. Yayin da Alhaji Mudassir ya tambaye shi, ɗan tsoho yana ina yanzun kam? Na san ya tsufa da yawa. Malam numfashi yake yi ya ce, Baba ai ya jima da rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Amin malam ya faɗa. Ya ciro kuɗi bandir ɗaya ya ba shi. Malam ya ce a'a ka bar shi, ni da ka zo wajena ai ni ya kamata na ba ka. La ba komai abokina ka karɓa. Malam ya sa hannu ya yi bismillah a zuciyarsa ya karɓa yana masa godiya. Ya saka a cikin aljihunsa. Ya miƙe ya ce mu shiga na gaida iyalanka sai na wuce. Tom na gode fa. Suka shiga ɗakin Inna ya fara shiga suka gaisa ya kira sauran matan suka fito. Daman Uwale kam tuntuni take leƙensa har kuɗin da Alhaji Mudassir ya ba ma malam a kan idonta ya bayar. Suna shigowa ta yi sauri ta yi ɗakinta. Zuwa suka yi duk suka gaishe shi ya ba ma Inna 10,000 zo ka ga murna wajen Inna. Ta ga kuɗi sai sambaɗa masa addu'a take yi sauran matan ya ba su 5,000-5,000 har da Innar Firdausi. Yaran ma sai da ya raba musu dubu-dubu ya tafi abinsa. Yana mai jinjina yawan iyalan abokinsa. Malam na raka shi ya dawo gida kai tsaye ɗakinsa ya wuce. A ɓangaren gidan sarki, Mima ta kalli Yarima ta ce, ya maganar aurenmu? Ka san ba wani wanda nake so bayan kai, don Allah Yarima ka taimake ni, ko kwatankwacin son da nake maka ne ka so ni. Wani haushinta ya ji kamar ya wanka mata mari. Yana gama shan kofi ɗin ya ajiye ya dube ta. Shi kanshi ya san Mima tana bala'in son shi. Amma shi daidai da rana ɗaya bai taɓa jin son ta a ranshi ba, hasali ma haushinta yake ji saboda yadda take zaƙewa ta ce tana son shi. Miƙewa ya ce to ni zan shiga wanka in kin fita ki rufe min ƙofa saboda ba na son hayaniya. Ya sa kai ya bar ta a wajen. Bin shi ta yi da kallo ta miƙe ta fita ko ƙofar ba ta rufe ba. Ta rasa me ya sa Yarima ba ya son ta. Meye ne wanda ba ta da shi a jikinta da ba ya so? Bayinta ne suke take mata baya ta dakatar da su ta wuce sashin da take. Tana shiga ta hau kan gado ta kwanta ta fara kuka ta rasa me ya sa Yarima ba ya son ta. Tana da komai wanda namiji zai buƙata a wajen mace. Da tana da yadda za ta yi ta cire son Yarima a zuciyarta da ta yi, amma ina ba za ta iya ba. Ita za ta iya zama da shi ko ba ya son ta. Shi kuma Yarima na shiga ɗaki daman ba wanka zai yi ba shi ma kwanciya ya yi yana kallon silin ɗin ɗakin.
Martaba ya shigo da sallama a bakinsa, ya dubi ɗan uwan nashi ya ce, mutumina, yaya ne kam? Yarima na juyowa ya dube shi ya ce, ka bari kawai, wannan 'yar rainin hankalin ce ta zo ta ɓata min rai. Murmushi Martaba ya ce, ni fa ban ga aibin yarinyar nan ba da ka tsane ta. Haba, kai kuwa abun kan ya fara yin yawa wallahi. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara ka aure ta. In ya so daga baya sai ka auri wadda kake so. Kai ma ka san a yanzun kam ba wanda zai goyi bayan ka, gwanda ka yi haƙuri kawai ka aure ta. Yarima ya ce, ba za ka gane ba ne, wannan yarinyar ta wuce yadda kake tsammani. Yarinyar babu kamun kai bare ɗan jan aji irin na mata. Tana shigowa kawai na ji an faɗo jikina. Idan macen kirki ce ba za ta yi haka ba. Aka ce maka in za ka nemi mata, ka nemi 'yar mutunci wadda take da ilimin addini. Ta san ya kamata, wanda za ta tarbiyyantar maka da yara ko kana nan ko ba ka nan. Martaba ya ce, haka ne kam abokina, amma ka yi haƙuri, in ka aure ta sai ka nuna mata abu mai kyau da mara kyau. Ai na tashi a ofis ɗina na je naka sai na ga ba ka nan. Na tambaye su wai ka tafi gida. Eh, haka ne, ina gamawa gida na dawo. Ok tam, shi kenan. Suna tashi da safe washegari, bayan ya yi wanka ya fito ya saka kaya. Ya shafa mai, ya yi breakfast, ya fito suka haɗu da Modibbo. Zai shigo, gaisawa suka yi suka wuce wajen mai martaba. Suna shiga suka same shi yana zaune. Ga fadawa a gefe da gefensa suna zaune. Waziri ma na wajen. Ƙarasawa suka yi suka gaida mai martaba. Sannan sai waziri, su kuma fadawa suka gaishe su. Fita suka yi suka ba su guri domin su gaisa da iyayen nasu. Mai martaba ne ya dubi Yarima ya ce, me ya haɗa ku da Mima jiya ta kawo min ƙararka? Abin da ya sa ban tura a kira ka ba, na san da safe za ka shigo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.